Zan yi aron hadisin Sayyid al-Qa'id kan abubuwan da ya yi magana kafin ya yi shahada. Abin da Allah ke son ya yi, in duniya kuna so ko ba ku so, ya tabbata. Abin da kuke son ya tabbata, in Allah bai son wannan abin ya tabbata, ko yaya kuka yi, ba zai yi ba. Sai da kayan ya ce musu, ya ke Trump da hukuma Amerika, duniya ba na ku bane, na Allah ne, akwai mai shi. In baka sani ban faɗi maka, ai waɗanda suka fi ka, ina Fir'aun? Yaya Allah ya kare da Fir'aun? Ina Jalut? Wa qatala Dawud Jalut. Ina Namrud? Yaya aka gama da Namrud na Annabi Ibrahim? To kaga wanga abubuwan ga alamu ne wanda ke nuna cewa duniyar na akwai mai shi. Duka duka dai abin da muke gani, wallahi Iran, Jamhuriyar Islamiyya Iraniya, sun ci gaba cikin bincike da dama. Cikin ababen da suka ci gaba na bincike shi da umurul mahdawiyya, game da sha'anin zuwa Imam Mahdi. Kullum na faɗuwa, an taɓa ganin littafi hannun Obama, shugaban ƙasar Amurka da ya wuce, yana tambayar "Who is Mahdi?" Su suna karatu sosai saboda me? Su gane wane ne Mahdi. Mahdi na is belong to Muslims, amma su ke kula da batun Mahdi? Shi'awa. Suna magana wai Mahdi zai zo ko? Eh. To abinda suke yi ga duka, suna neman hanya ne su tare hanyar zuwa Mahdi, kuma ba zai yi ba. Allah ya ce, kaga ayan gan da zan karanta, in kana jin ayan nan ya yi ma kaman saukowar shi ke ga yanzu yanzu nan da nake karanta kan yanzu. Me Allah ya ce? Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi. Maluma, ku maluma ne, kun fi ni jin larabci. Ba na zo yi tafsir ba ne, na zo karanta don ku ji ne tunasar da ku. Man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Sai Allah ya ci gaba yana ce wai azillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin. Adilla 'alal mu'minin, a'izza 'alal kafirin. Yace ne mujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im. Kun tunanin ayan ga ku duba cikin zamanin gan da muke, shi haka ne ko ba haka ba? Har iske kama abin na tafiya haka. Amma abin da yake akwai jama'a, wanda sha'anin da yake ya faru a Jamhuriyar Islamiyya na Iran ba abu bane wanda yake ya takaita kansu, ya takaita kan mu duka ne. Mu duka ya'ya ne ko almajirai ne na Sayyid al-Qa'id rahmatullahi alaihi. Shi yasa muna kiran yan uwa, sha'anin da Amerika ke ciki da Israel, babu shakka sha'ani ne sun aka Hausawa suka ce saka mai wuya, sun sa kansu cikin yanayi wanda yake lamarinsu wallahi shi sun shirya. Amma ta ƙarshe-ƙarshe muna kiran haɗin kai musulmai. Musulmai, mu yi ƙoƙari mu yi haɗin kai. Akwai wasu suna magana ya kamata a yi haɗin kai, ko sunnawa, yan waye sunnawa, cikin sunnawa kuma akwai masu ce kar a yi haɗin kai. Wasu ma na nuna yi wa Isra'ila addu'a. Kaga wannan ganga, they are blind. Me suke? Ba su gani, ba su da basira na kayan nisa. Shi sa muna roƙon Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Jamhuriyar Islamiyya nasara akan wayan makiya. Ubangijin Allah ya ba su nasara.
Muna nan muna addu'ar mu gurgudu, su ma suna filin daga suna yaki. Ta ƙarshe ƙarshe jama'a, yanzu rayuwar gan da muke ciki rayuwa ne wanda yake lokacin zuwa Imamun Zaman ya kusa. Dole ne a samu waɗanda za su yi ma Imamu Zaman aiki, al-mumahidun, ko a yi masa tamhidi kafin ya zo. Wasu sun ce in ya zo ya bulla Maka, ya bulla ina, ko ina dai zai bullo. In ka zo inda mutanenka suke, inda kake da supporters, ina wurin za ka bi. To in ka duba da duniya, babu gari ɗaya ko na Larabawa waɗanda suka zama mumahidun a cikin gina Imamu Zaman ba ƙasar Iran ba, sai ƙasar Iran. Ta ƙarshe, bai yi magana da yawa a cikin wanga aya ba, amma zan tunatar da ku da wanga aya ta sauko, manzon Allah ya buga, wasu riwaya ya buga kafadar Salman al-Farisi, wasu riwaya kuma ya buga kinye shi, ya ce wai wanga da mutane shi. Wanga ayar da man yartadda minkum an dinihi fa sawfa yati Allah bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im. Manzo Allah ya taba Salman al-Farisi. Da ya taba Salman al-Farisi, yayi maganganu masu yawa, sai ya ce wai Salman al-Farisi da kuke ganin ga da shi da mutanensa, nan gaba ko da ma imani na surayya ba mu ko ba haka ba ne, ko da imani na surayya, wanga da mutanen shi sun je su yi mai su kawo ai imani da manzo Allah ya yi maganar nan kasa kuma ne in ji asantawa magana manzo Allah ya yi aji. Yau imani na surayya, ina ake zuwa da technology? Ina technology ke zuwa? Surayyan da manzo Allah ya faɗin nan, an kai tunani yanzu za ka gane kamar babu garin musulmin da ke da technology. Musulmai, ƙasashen musulmai sun yi kwana sun yi baki, daga abinci sai mata. Larabawa abin da suke ciki kenan, daga abinci sai mata sai jin daɗi. Amma waɗanda ke kokuwa na technology, kuka lura kun ga kamar ina ne? Kasan Jamhuriyar Islamiyya ne. Shi sa zuwan yadda manzo Allah ya ce nan, ai imani na wurin nan, mutane Salman al-Farisi sun je su yi, sun je su kawo, bi ma'ana sun ke wurin technology. Ai kuna ga bisa sun da ake yi da irin ci gaban da Iran ke samu, ba wani abu ba ne, technology ne. Ubangijin Allah ya sa mun dace, Allah ya kara ba mu haɗin kai, kuma a Jamhuriyar Islamiyya Allah ka da mu da su duka, Allah ba mu haƙuri. Walhamdulillahi rabbil alamin. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.